Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 71. A taron da suke da jiya sun tattauna abubuwa da dama wanda zarge-zarge da yawa sun samu rinjaye a kai kanka. Sai dai a inda na fahimta ne yau sai sun fi su muhimmanci, don haka nake so ku kasance a wajen kai da matarka. Sannan lalle matsayin ku na jami'an tsaro, wannan shedancin ya kamata ma a ce ku kawo iyakar sama baki ɗaya. Don tabbas kakanka yana tare da su. A can ne kawai za ku iya samu su a halin yanzu, da ma wasu mutane da aka yi wajen bisa zalunci da san zuciya. Boss ya cika bakinsa da iska ya furzar, yana tauna lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi. Kallon sa Ahmad da ke fahimtar dukkan maganganun nasa a baibai yayi, sai kuma mai ga Baba Kaura yana faɗin: "Babu damuwa baba, amma kana ganin ita zuwa da ita ba zai zama haɗari ba?" Yadda dariya Baba Kaura yana kallon Bilkisu da ta fito da waya a hannunta ta duso su. "Babu wani haɗari insha Allah. Matanan taka akwai sadaka a tattare da ita wanda Allah kaɗai san tushen su. Amma akwai nake ji a raina kamar suna da nasaba da taka kaddara. Amma ita din ba jami'a tsaro ba ce?" "Eh, jami'a tsaro ce, irin aikin su ɗaya." Sa Amri ba Baba Kaura amsarsa. "Ka bar ta ita ma ta nuna bajinta ta aikinta da kwazon da Allah ya bata. Allah yana tare da ku a dukkan al'amuran ku insha Allah. Ku dai ku ci gaba da gaya ma Allah." A tare suka jinjina masa kawunansu da faɗin, "Insha Allah baba. Kar ku ji komai, wannan tafiyar ta fi ta farko sauƙi insha Allah. Ta wani ɓangaren kuma ta fi wancan haɗari. Dan haka da za ku haɗa mata da tafi ta farko in dai aikin za ku yi da gaske." Ya kare magana daidai da isowar Bilkisu wajen. Risnawa ne na gaida Baba Kaura da ban yi tunanin gani ba a nan. Ya amsa min cike da fara'a da kulawa. Cikin girmamawa na mika masa Ahmad takardar hannuna da aka aiko ni na kawo masa. Amsa yana dubawa, ni kuma na mai da duba na ga boss da yanayinsa ya bani tsoro. Kansa ya dan girgiza min kaɗan yana limshe idanunsa da ke jajir. Sa Ahmad ne katse mu da faɗin: "Je ina ganin haɗarin dan da za mu tunkari jejin ne ya dace. Bara na nema mana jirage masu sauka ungulu yanzu nan. Sai ku haɗa kayan operation ko?" "Okay sir," je ya faɗa cike da kasashi na jami'i mai cikakkiyar lafiya da zafin nama. Tare muka koma da Baba Kaura office ɗinsa inda su Jabir ke ta aiki cike da zafin nama da ƙwarewa. Boss ya dan biki tebur da zafi zafi yana faɗin: "A yi shirin fita operation, mun gano inda suke insha Allah." Duka juyawa suka suna kallon sa da mamaki, hanni kai na kallon sa nake, amma sai ya ɗauke kai yana nufar telefon ɗin da ke saman tebul ɗinsa, yana jero suna waɗanda za a kira a yanzu nan. Cike da bin umarni Aliyu ya fice zuwa ofis ɗinsa domin aiwatar da komai. Shi ma bayan ya yi waya da wanda ban san ko wane ne ba, ya ajiye yana kallo na da nufi ƙofa, ya ce na biyo sa ni da Dawud, da suka dawo da Uga Aliyu yanzu. Store ɗin station ɗin mu muka nufa, inda a can muka iske sa Ahmad da wani ogan mu shi ma suna haɗa bindigu. Mu ma aikin haɗa wasu makaman aka saka mi, mamaki ya kuma cika zuciyata. Duk inda nake hasashen al'amarin da alama ya wuce nan. Na san boss mutum ne mai muhimmanci a hukumar nan tamu. Ya cancanci a nuna masa kowane irin halacci akan taɓa ahalinsa. Amma yanda ake shirin fita operation ɗin, sai na ji a raina kamar ya zarce na mai doka kansa kawai. Cikin mintuna da ba za su gaza 30 ba, duk wani shiri an kammala shi. Duk jami'in da aka buƙaci gani ya amsa kira. A mamaki na haddasa Ummi dukansu, Rose har ma da Sa'ada, sai sauran jami'ai na department ɗin da ba namu ba. Dukkan mun kasance cikin uniform ɗin aiki. Don boss ma da yake sanye da kayan gida sai gashi ya fito cikin uniform har su Oga Jabir da Sa Ahmad ɗin kansa. An ba mu bullet proof jacket duk mun sassaka. Kafin Oga Hafiz ya rarraba mana bindigu har da kibiya ga waɗanda suka samu horo na musamman a kanta. Wasu kuma wuƙaƙe na ga an ba su manyan takubba. So sai mamaki abin ya ta ba mu bakin shigowa hukumar. Dan zan iya cewa wannan shine operation na farko gagarumi da za a fita da mu. Muna tsaya inda aka ba mu izinin tsayuwa. Rose na mana bayani akan abin da za mu tunkara. Cikin takunsa na zaratan jami'ai da suka san aikin su, ya fito Hafiz biye da shi da bulletproof jacket a hannunsa, da alama ta boss ɗin ce. A boss ɗinsa da na fara sani yake yau. Kura ga tsoro gaban tsoro. Zakin da babu abin da ya sani face farauta a lokacin da yunwa ta ciwo cikinsa. Gwarzon da baya alfarma ga dukkan wanda bai mu kansa alfarma ba. Ɗaya tamkar da dubu, abin buƙatar kowace ƙasa, kowane yanki, kowace zira'a. Cikin da sami cike da tsantsar damuwa da ɓacin rai, ya zo gaban mai tsaya na ƙare mana kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya furzar da wani zazzafin huci daga bakinsa yana nuna mu da yatsansa manuniya. Ku sa a ranku aiki za ku fita bakin rai bakin fama. Sakacin ku na nufin sakaci da ƙasarku, sakaci da yankinku, sakaci da garinku, sakaci da family ɗinku. Idan kuka zama jajirtattu, kun fito da martabar ƙasarku ne, yankunanku, garinku da families ɗinku, da maraikan baki ɗaya da hukumar mu. Aiki ne mai cike da haɗari, ka kashe ko a kashe ka. Wannan duk hukuncin Allah ne. Shawara kawai ita ce addu'a, ina fata kuna fahimta ta. Yes sir, muka faɗa cikin haɗa bakuna tare buga ƙafa a ƙasa, muka yi salute ɗin shi. Juya ya garo sai mata maganar da ba ma ji kafin ya kalli Oga Hafiz shi ma. Shi ma maganar suka yi suka bar wajen kuma zuwa inda su sa Ahmad ke tsaitsaye tare da manyan jami'anmu da sojoji kusan 15. Mu dai muna tsaitsaye muna jiran umarni, a haka Oga Jabir ya zo wajen, ya ba mu damar zuwa mu shiga jirage masu saukar ungulu, helicopters, da za a yi tafiyar da su. Mu matan an haɗa mu a waje guda ɗaya. Direban mu mata kasance mace ce, yarinya karama ta ba za mu gaza sa'anni guda ba. Sai Babu Ƙaura kaɗai da ya kasance namiji a cikin mu, wanda ya wuce mu ci masa uba kawai sai dai kakanmu. A yau babu zancen firar mu da su Ummi, ko addu'a ce ɗauke a bakinsa da fatan nasara. A can ƙarƙashin zuciya kuma tsoro ne da kowa ke ƙoƙarin dannewa. Sai da muka hangi tashin wasu jiragen kafin namu ya tashi. Kusan duk sai da muka lumshe idanu, kowa shi kaɗai san abin da ke a cikin ransa. Kamar wancan karan tafiya ce muka yi da hasashe ba zai iya ƙididdiga iyakarta ba. Sai dai kawai muka tsinkaye saukar jirgin ma tsakiyar jeji mai cike da sarƙaƙi da haɗarin gaske. Mun fito kowa na ƙoƙarin kare ƙurar da fankokin jirgin suka tayar da hannunsa domin samun damar ganin hanya da kyau.
Wasu mu da ba sa son ƙura har 'yan ƙananan tari suke da atishawa. Su ba su ma duk sun fito daga nasu. Sa'amu na ƙoƙarin buɗe taswirar dajin da ya amsa a hannun Oga Aliyu. Baba Ƙaura ya dakatar da shi. Ranka ya daɗe, ba mu buƙatar wata taswira. Insha Allah komai zai kasance yadda muke fatan sa. Babu wani lungu ko saƙo da zai layance mu a cikin jejin nan kaf ɗinsa. Inda muke buƙatar zuwa za mu dosa kai tsaye, babu ko gargada a ciki. So sai na ga al'ajabi a saman fuskokin jami'an mu. Mu ko da muka san wane ne Baba Ƙaura, hakan bai zame mana sabon abu ba. Fatan mu kawai samun kariyar Ubangiji da nasara. Tafiya muka fara yi a cikin jejin, so ga Aliyu da Bas da wasu a cikin sojojin da Baba Ƙaura ne a gaba. Sai su sa Ahmad a bayan mu. Mun yi tafiya mai nisa kafin mu isa wani kyakkyawan tsibiri da ke da ƙaramar ƙorama a gefensa, sai tsuntsaye jefi-jefi da ke shan ruwa. Da hannu boss ya tsaye da mu kafin mu ƙarasa ga ƙoramar. Oga Jabir ya matsa kusa da boss. Bulletproof jacket ɗin da ke hannunsa ya shiga ƙoƙarin saka masa, suna magana. Ni dai ina sata kallon su ne da faɗin ɗan gata, rigar ma sai an saka masa. Ya juyo saitin da muke na ba mu Jabir bayansa don ya gyara masa can. Ido muka haɗa ne azama janyinawa, a bazata na ji ya ce, "Mima." Abin da ya tsarga min ne saurin haɗiyewa. Ya yi masifa iya ambata suna na fiye da zaton mai tunani. Kallonsa ne na amsa da na'am. Ya ɗauke idanunsa daga kaina yana faɗin, "Ki gyara wannan jacket ɗin take, bata zauna da kyau ba." Gaba ɗayansu suka zuba min ido banda sa Ahmad da hankalinsa ba a wajen me yake ba. Kaina na jinjina masa ina haɗiye yawu da kyar, dan yadda duk suka zuba min ido sai na ji na takura. Nazifa da ke bayana ce ta taimaka min na gyara. Idan sa yanzu aka na ya ce, "Matan nan ku kasance kusa da wani komai rintsi, sannan banda harbi akai ciki ƙirji. Duk harbin da za ku yi kar ya wuce kafa ko hannu da inda ba za a mutu ba." Kai muka jinjina masa da faɗin, "Okay sir." Rose ta taɓe baki tana hararar Bilkisu da gefen ido. Duk da ta san abin da Jawad ya faɗa musu doka ce, kasancewa harbin da duk su Bilkisu za su yi, babu kisa sai an kai makwarar da babu mafita, ta ji zafi a ranta. Don a ganin ta jiya ya faɗa wa Bilkisu ne ita kaɗai kawai cikin tsantsan nuna kulawa. Inda da cewa da gyara jaket ɗinta. Ta ja ƙaramin tsaki a ƙasan makoshi tana matsawa gaba. Daga inda muke tsaye muna hango gini mai ban mamaki da ta'ajibi. Daji ne sosai fa, amma sai ga gida a tsakiyarsa. Gida gidan ne da ya amsa sunansa gida da ko a cikin gari ya cancanci kallo, ba wai sakarin gini ba ne. Babu wanda al'ajabi bai saka shi kallon Baba Ƙaura ba. Cikin dattakun sai murmushi shi ma ba tare da ya kalli kowa ba a cikin mu. Wannan gini gini ne da ya ɗauki kusan shekara 27 a cikin jejin nan. Magina aka kawo suka gina shi kamar yadda ake gina kowane irin gida. Duk shekarar duniya kuma sai an sabunta masa fenti da wasu abubuwan ƙawa. Mabambantan mutane ke zuwa cikin sa ziyara. Abin da suke aikatawa a cikinsa kuma sai mun je idanunku za su gane muku komai a yanzu. Domin yau rana ce da suka ware ta musamman domin shedancin su. Shi yasa ma muke a nan tsaye bisa kafafun ba tare da sun farga da zuwan namu ba. Kawuna kawai muke jijjigawa kamar wasu kadangaru. Shine mana nuni da mu karasa. Rarraba muka fara dosa ginin muna zagaye kamar yadda kwamandan tafiya ya ba mu umarni. Daidai muka ringa shiga cikin dabara na salon aiki. Ina ne bin bayan su nima aka riko hannuna. Wai guwa ne da sauri don ban san waye da aikin ba. Ya harare ni da mun alamar da dawo bayansa da idanu. Bayan da zaɓin da ya wuce na bi umarninsa, na dawo ta bayansa yana gaba. Duk da gani a baya sai raba hankalinsa wajen kallon bayansa da gabansa. Da haka muka shiga cikin wa kamar yadda Uga Hafiz da Jabir da Aliyu suka yi. Sauran kuma suna daga waje su da sa Ahmad. Tafiya muke sannu sannu, babu wanda ya harbi dai a cikin mu, kamar yadda har yanzu ni dai ban ji motsin da alamar akwai mutum a gidan ba. Cikin matuƙar zafin nama da Allah ya ba mu boss ya fusgo ni tare da dukar da ni. Saboda ta wuƙa daga kawululo a bazata wanda sam hankali na baya wajen. Ba kuma mu san daga inda take ba. Jikinsa na faɗa, shi kuma ya cire wukar da hannunsa. Daguwa ne ƙoƙarin yi, idanuna suka sauka akan kafa da ke cikin wani ɗan lungu. Kuma ne na duke, har yanzu hannun haguna na cikin na boss. Hankacin ɗin aljihunsa na sa hannu na ɗauka. Tsayawa yana kallo na ya ga me zan yi, na zare hannuna daga nasa, na ƙarasa takawa inda kafa take cikin sanda. Sai da na je gab sannan na miƙe sosai, cikin zafin nama na ratayo hankacin ɗin a wuyan wanda ke tsayen. Kafin yi wani yunƙuri na ɗaure masa wuya da ƙarfi, inda ko ƙara zai babu mai ji. Sukursukurin da mutumin yake yi ne na neman kwatar kai ya saka boss kallo na. Fuskar sa ɗauke da murmushin da na jima ban gani ba, yi min jinjina. Ni ma sai ne murmushin dan ya bani dariya a salon da ya da idanu da murmushin har ma da jinjinar. Zagayewa ta ƙofar da ya gani wajen, wanda har yanzu nake daure da wuyansa har ya suma. Yi min nuni da na cire hankacif ɗin, ya kama sai ya kwantar ƙasa, ni ma na zagaya. Jinjina ya sake min cikin magana raɗa raɗa ya ce, "Aikin ki yayi kyau, babi." Dan murmushi ne masa sannan muka shige ta ƙofar da muka gani cikin sanda. Sauran dakatawa ya dan ja baya kaɗan, muka koma jikin bango da ɗauke numfashi. Bakin mutumin da san babu imani a tattare da shi ya zo ya wuce da kusa da mu, sai dai bai kawo inda muke ba. Har yayi ɗan nisa sai kuma ya dawo da baya yana waige-waige. Ina zuwa gaba da mu boss ya jawo masa riga ta baya. Cikin wani irin zafin nama ya juyo, sai kawai ya buga masa kansa ya baya. Ogabis da ya karaso wajen ya tare sa da saurin dora masa hankacif ɗin hannunsa a hanci. Da alama wani abin ya shaka masa, dan a take jikinsa ya saki. Ƙasa ya kwantar da shi yana dagowa, ya matso kusa da mu sosai cikin magana raɗa ya ce, "Boss, ku zo ga ta nan." Bin sa muka cikin sanda ta hanyar da ya biyo. Boss na ta faman murza gashinsa da yawan mutumin can gwari, alama yana masa zafi wajen har yanzu. Sai muka tattara Jabir cikin matsanancin rudani. Ni da boss muka karasa jikin glass din wajen da aka yi su domin kwalliya kawai muka leƙa. A take tsigar jikina ta tashi, ƙirjina ya wani irin dokawa ne saurin yo baya ina ambaton wa iyazu billahi. Boss kam tsaye yake kyam akan kafafunsa, sai dai jikinsa shi kansa tsuma yake, gashin duk sun mimmiƙe, alamar shi ma tsigar jikinsa tashi take. Duk mai imani dole ne ganin wannan shedancin ya tada hankalinsa. Shirka kuru-kuru ga waɗannan shedanan mutane da a zahiri suke ambatan kansu musulmai, har su shiga masallaci su yi sallah cikin jam'i ma. Gaba ɗayansu zindir suke, sai wani kyalle ja da suka ɗaura a ƙugu, don guntu da iya al'aurarsu kawai ya rufe, sai wani ɗaure a kansu.
Durƙushe suke gaba ɗayan sun yi sujada. Tsakiyar su katon kaskon tukunyar ƙasa ne da aka kunna wuta a ciki tana ci. Sai babbar shaidani ta su da kasancewa ta tsirara ya sa muka gane mace ce. Zaune bisa kujera kanta duke ita ma, riƙe da sandar da mibi ita ma ta tsafin nasu ce. Hawaye na gani suna saukowa a kumatun boss. Jin da mishi a tawa fuska ya tabbatar min da ni ma hawaye nake yi ashe. Ganin za su miƙe boss ya saurin maido ni bayan muka koma jikin bango. Ganin za su miƙe saurin maido ni bayan muka koma jikin bango muna kallon su ta haka. Duk suka miƙe suna wani yare da suka iska san me suke faɗa. Da fuskar alhajin da na je gidansa na ɗauko tukunyar da na fara cin karo. Ganinsa da na yi a hoto a gidansa yasa a nan ma na shaida shi. Sai wanda ke kusa da shi da ya kasance shi ma mutum mai tarin faɗa a ji a ƙasar nan. Zuciyata wani irin lugudan daga take kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Na kai duba na ga na uku. Shi dai ban san shi ba kam, sai na huɗu shi ma ban san shi ba. A na biyar ne kam kafafuna suka nemi gaza ɗauka ta. Don ko ba kowa ba ne face Uncle Nasir. Ban kai ga fita a ruɗan da na shiga ba na ganin Uncle Nasir, idanuna suka sake sauka akan daɗin Zuhura. Sai yayin daɗin su Ummi da na taɓa gani a ranar bikin yayin mu daga jami'a. A haka na ci gaba da bin su da kallo. Wasu na riga na san su a TV, wasu kuma ɗaiɗaiku a zahiri, wasu ko ban taɓa ganin su ba sai a nan. Na wanda ya juya mana baya riƙe da ƙoƙo da kallon sani, sai dai bana ganin fuskar sa, amma hakan bai hana ni jin zuciya ta raunana ba matuƙa a kansa. So nake na ga wane ne amma ya juya baya. Durƙusawa yayi sujada wa iyazu billahi ga wannan la'ananniyar tsohuwar mata da ke akan kujera kamar basarakiya. Sai kuma ya miƙe da ƙoƙon hannunsa ya je gaban ta kansa a risne ya miƙa mata ƙoƙon. Kilkilewa ta da wata irin mummunar dariyar da san muryarta ta bata kama da ta mata. Sai kuma ta haɗe fuska tana faɗin, "Jariri, kai mutum ne mai daraja a wannan bakan damiyar tamu. Kai ne farkon fara nasara ga dukkan matakai da tsare-tsarenmu da ƙa'idoji. Kowane aikin ka ka gudanar da shi babu kuskure ko sau ɗaya. Sai a na ƙarshe da ya zama cikamakin ayyukan ya gagare ka. Ta dalilin yarinya ƙarama a cikamakin ayyukanka, mun fuskanci nasarori masu yawa. Ha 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 ha. Mun baka dama tun a watan jiya jariri, amma ka kasa damawa. Mun ce ka nemo mana asalin yarinyar, ka ce asalinta na farko daga kawo shine asalinta. Sai dai mu ba mu amince da hakan ba. Lalle jariri, wannan yarinya binciken mu ya gano mana akwai sirri mai nasaba da mafarkin mu na watan jiya dangane da ita. Jariri, wannan ita ce dama ta ƙarshe da za mu baka akan wannan yarinya. Bakan dame mu na buƙatar jininta tunda budurcinta ya gagara. Jariri, idan ka gaza hakan daga nan zuwa kwanaki 2 za ka fuskanci mummunan hukunci daga bakan damiya. Za kuma mu sauke ka daga shugabancin da kake kai. Sannan jariri, a yau ɗin nan ka tabbata an sake ɗaura igiya aure tsakanin gudaliyarka da yaran nan. In ba haka ba za mu yafe maka ba. A wannan karan dole ne ka ba mu jinin gudaliyarka. Duba nake uwar gijiyarmu, duba nake uwa mu ba da mama, duba nake mai share kukanmu. Ina sake roƙon alfarma a bani da gudaliyata don ita ce zuciyata. Zan iya yadda na rasa abubuwa da yawa, amma ban da gudaliyata ya shugabata. Na yi rantsuwa da shugaban shaidanu a yau sai igiya aure ta kulla tsakanin gudaliyata da halittaccen jinin bakan damiya. Ina mai sake rantsuwa da a gobe sai na kawo jinin wannan yarinya wa bakan damiya. Shine zai zama abin kalacin mabiya bakan damiya. Ya ke ababbautan mu. Wa iyazu billah. Bakan damiya ta amsa maka, ta kuma baka damar ƙarshe ta dawowa da martabarka tare da dukkan muhimman abubuwan ƙungiya da ke hannun waɗancan yaran da jinin su ya halatta ga bakan damiya. Kurakuranka za su goge a dutsen rubuta laifuka bayan ka cika alƙawarin ka da jinin babban ɗanka jariri kamar yadda yake a rubuce a sharaɗan bakan damiya. Na ji na karɓa yake mai biya mana dukkan buƙatu. Ha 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 ha. Take ce da wata mahaukaciyar dariya da ta saka dukkan mu toshe kunnuwanmu. Saboda inda dajin gaba ɗaya yake amsawa ba ma gidan kawai ba. Tana yi tana tsiyaye masa wani abu mai kama da jini a cikin kokon hannunsa. Da baya da baya ya baro gaban ta ne wasu surkulla da shi kaɗai san abin da yake faɗi, sauran na amsa masa. Mamaki, tsoro, al'ajabi da ruɗani duk suka sauka mu a lokaci guda, ganin da inda tunanina ko tsammani bai taɓa raya min ba. Sauran ɗaura hannuna ne na rufe baki na jin kuka na neman kubce min. Da daɗi. Na faɗa cikin rawar murya da na jiki. Ina mai matsawa jikin boss da ke tsaye abin sai na kallon su dad ɗin, shi da su Oga Hafiz. Cikin matsanancin firgici daɗi suke kokon hannunsa, ya kai dubansa inda ya ji murya da bai zato ba ta ambaci sunansa. Ido huɗu suka da Bilkisu da jikinta ke wani irin matsanancin tsuma. A take da ya zazzaro idanu waje cikin matsanancin firgici da rudani. Jikinsa sai wata iriyar tsuma yake yi domin ganin wanda bai taɓa zato ko tsammani ba. Duk da gilashi ya raba tsakaninsu bai gaza gane Bilkisu da Jawad ba, har ma da jin furcin tare a kunnensa. Dan ba su da wani shamaki wajen iya jiyo maganar juna duk da akwai gilashin da ya raba su. Ban san sanda wani ƙarfi da zafin nama ya zo min cikin jiki ba. Na bai gilashin wajen da ƙafa. Jiki na karkarwa saboda wata irin mummunar tsanarsa da ke saukan min lokaci guda da ƙyamarsa. Sauran abokan shaidancin nasu da tuni su ma sun miƙe suna kallon mu cikin matsanancin firgici da alamun bazata a fuskokinsu. Suka shiga ƙoƙarin motsawa cikin rawar jiki don neman kariya. Kafin su wani yunƙuri su Jabir sun afko su ma tare da su Ummi da ke jiran umarni a waje. Zagaye su ake da bindigu. Hakan ya tabbatar masa da ba su da wata dama kuma sai na miƙa wuya. Ƙasa! Boss ya faɗa da iya ƙololuwa hasala, jijiyoyin jikinsa na sake miƙewa. Durƙushewa suka yi bisa gwiwoyinsu suna aza hannayensu bisa kawunansu, alamar yin saranda. Ban samu dawowa daga hayyaci na ba daga kallon al'ajabi da ruɗan da nake madad, sai da wani irin ihu da shi ne matan ta yi shiga dodon kunne na. Miƙewa tsaye ta buga sanda hannunta a ƙasa. A take ɗakin ya fara tarnikewa da hayaƙi, sake bugawa dai, sai jikinta ya fara canza launi har da sandar ɗin suma. Ta ɗaga za ta buga na ukun ne wani wawan tsalle na dare a gabanta, na riƙe sandar. Ba zan iya fassara muku mawuyacin halin da na shiga ba a wannan lokacin. Abin da kawai nake iya jiwa har mu tsaye wajen da ƙara harbe-harbe ta waje. Alamar musayar wuta ta barke tsakanin wasu daga cikin jami'anmu da suke waje da yaransu masu tsaron gidan. Jodi ya azumi nufar inda Bilkisu da matan nan ke riƙe da sandan nan.
Jikin Bilkisu wani irin rawa yake da karkarwa ga zufa, amma dan taurin zuciya ta ƙi yadda ta saka mata sandar. Ta gama fuskantar buga sandar nan da take sanyi zai iya zama kuskure ko halaka a gare su wajen baki ɗaya, ko kuma wani dabarar nasu za su yi don su kuɓuta. Cikin tsawa Baba Ƙaura ya dakatar da Jiya da kai hannu domin ba Bilkisu taimakon. Kar ka taɓa ta, bata da ita. Hankalin Jiya a tashi juna kallon Baba Ƙaura da girgiza kai. Ba zan iya ba. Kafin ya gama rufe baki, Baba Ƙaura ya riƙo hannunsa. Hakan ya daidai da hankaɗa Bilkisun baya da matar ta yi. Ta ɗaga sandar za ta buga a ƙirjin Bilkisu. Da sauri ne wani irin juyi sandar ta cike ƙasa. Na sa ƙafa na taɗo mata ƙafa ita ma. Baya ta yi, na bugi sandar da ƙafa ita ma ta yi sama, na cibe cikin hannuna daga kwancen da nake. Wani irin mummuna amsa kuwa shi ta karaɗe jejin lokaci guda. Hakan ne suka ruɗani gaske, kowa ya shiga ƙoƙarin toshe kunnensa. Banda Baba Ƙaura da ya sa ƙafa ya hankaɗa tukunyar kaskon wutan nan da ke ci har yanzu. Ta kife a kujerar da matan nan take zaune ɗazu. Tamka an tsaye da ihun sai dajin ya cak lokaci guda kuma. Waige su Jabir suka fara don su gaba ɗaya ba sa wajen, sai matar kawai da ke a kwance ƙasa inda Bilkisu ta zubar da ita saboda take mata kafa da Baba Ƙaura yayi. Hankalinsu duk tashi suka shiga leƙe-leƙen lungu da saƙo na cikin gidan, hankulansu a tashe. Sai dai abin mamaki babu ko ɗaya a cikinsu. Sai mutane da aka ringa zaƙulowa a cikin ɗakunan, ciki har da sa Alhaji Babba da ke a cikin mawuyacin hali. Baba Ƙaura ya cire jakarsa ta fatar damisa ya ajiye a ƙasa. Da hannunsa ɗaya buɗe ta ya ɗauko ta ɗin kibiya ta ƙarfe sai sheƙi take da walwali. Ya shaƙo wuyan matan da ya miƙar da ita tsaye. Watsa mata wani mugun kallo yana huce. A take ta ƙwalla kururuwa jikinta na rawa. Barde kaga zan dawo da su, kai min rai. Kaka kasara ni mai babban suna, na tuba na bi ka. Bana buƙatar tuban ki shedaniya. Ai dama na faɗa miki ni ne ajalinki, ko kin manta na tuna miki. Cikin rawar jiki take girgiza masa kanta. Ya bincike manyan layin da ke a wuyanta ya watsar ƙasa. A take ta zube a wajen tana fashewa da kuka. Cikin ƙwarewa da sarrafa hannunsa guda ɗaya da dungulmi ɗaya, ya ɗana kibiyar nan da ƙarfi a kanta. Da sauri ta buga ƙasa da hannunta har sau uku. Sai ga da ke can gefe rufe da wani jan kyalle sun bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau muna ganin tsatsin tashin hankali da shedanci da a labaran tatsuniyoyi da fina-finai kawai muke jin su. Ko da ake cewa akwai matsafa a duniya da yankunan, ban taɓa yadda ba. A nawa zaton labari ne kawai na 'yan shafawa labari shuni. Ashe gaske ne, ashe zan gani da idanuna. Ashe yadda jini na a cikin su wanda na ɗauka uwa uba ma. Hawaye nake masu zafi da ƙunar zuciya. Kai na juya min ke gaba ɗaya da ma duniyar kanta. Tun ina fahimta abin da ke faruwa har jina da gani na suka ɓace ɓar daga duniyar mutane. Daga haka ban sake sanin abin da ke faruwa ba kuma. Cikin zafin nama Ada ta tare Bilkisu da juwa ta ɗiba. A tsorace take kiran sunanta tana girgiza ta, ganin ba ta ma numfashi gaba ɗaya. Aliyu ne yayo kansa yana tambayar lafiya, dan jiya tunda aka fito su Alhaji Babba ya bar nan zuwa gare su. Ba Bilkisu ce kaɗai ta suma ba, Zuhura tun cin karo da idanunta suka yi da abbanta ta sume. Haka ma Ummi gani yayin mahaifinta tun ta suma. Sai cikin mutanen da aka iske a wajen da yawansu ba sa cikin hayyacinsu. Har da su Alhaji Babba da ba su wuce awanni da kawo su wajen ba. Dama ga tsufa kuma. Wasu daga cikin yaran su Dad an harbe su, har ma da waɗanda aka kashe. Jejin ya hargitse sosai, baka jin komai sai ƙarar helicopters da na sojoji da ke shigowa cikin jejin, saboda wayoyi da Sa'am da ke ta faman yi da amsawa. Dandanan sojoji da masu ba da taimakon gaggawa, har ma da 'yan jarida da ke cikin jami'an tsaron da su Kasim, duk su ma suka iso. Cikin ƙanƙanin lokaci jejin ya sake harmutsewa da motsin mutane da na ababen hawa. Su da na durƙushe cikin ƙasƙanci daga su sai jajayen ƙyalle, kawunansu da na ƙugu da suka ɗan rufe jikinsu kaɗan. Sai da jami'an tsaron da suka iso suka sauka, sannan bisa alfarmar da Janar ya buƙata aka ba su mayafai suka rufa. Amma da Jawad ya ce aka zaɓi ta jejin da su a cikin gari domin sauran al'umma su gansu. Dajin fa kamar wasa sai gashi ya tara jama'a masu yawa, zuwa shugabanni da 'yan siyasa da 'yan jaridu, don babu abin da ke kai kawo sai helicopters da ƙananan jirage na yaƙi. Mutanen da ke a cikin gari kansu sun fahimci ƙasar babu lafiya yau, don kai kawon da helicopters ke yi kawai ya isa amsa. Yayin da kuma 'yan jaridu suka fara nuna komai a gidajen TV su live. Duk ta yadda manyan ƙasar suka so kar hakan ta kasance, ba su ci nasara ba, don kuwa 'yan jarida suna da ƙarfin iko da 'yancin su suma. Balle kuma akan wani al'amari mai tsananin saka ruɗani da al'ajabi ga duk mai sauraro, ba ma kallo kawai ba. An shiga kwasar su Bilkisu da suke a halin suma, aka fara barin jejin da su domin miƙa su ga likitoci su samu taimakon gaggawa. Sai waɗanda suka samu harbi da gawawwaki da mutanen da aka samu an kawo. Har ma da gawawwakin mutane da aka iske a cikin ɗaki cikin freezer. Dan gidan suna amfani da babban janareto da ke ba su wuta awa 24. Duk wani abu more rayuwa kuma akwai su a gidan, hatta da ruwa. Su je ne ke ta kai kawo haɗa rahotanni har aka kammala kwashe mutanen da gawawwaki da wasu kayan sarka da ke cikin gidan tas. Ba su baro jejin ba sai bayan sallar la'asar, zuwa lokacin labari ya gama kara da ilungu da saƙo na ƙasar har ma da ƙasashen ƙetare. To abinka da manyan mutane da ake ganin mutuncinsu a cikin manyan riguna da kuɗi suka saya musu. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.